Na rana. To haka muka karke.
Amin ya Allah, Allah sa a yi da muna da rai.
Amin, amin. Amma ita wannan yarinya Jamila ko katifa ɗaya da ɗan risho aka ba ta ɗan kwanon girki guda ɗaya aka kai mata, ba shi kenan ba? In ya so shi alhajin ya san yanzu zai yi da ita. Ko ba haka ba?
Haka ne mai dama.
Yawwa. Amma Ummi ita ce ai abun nan.
Ni fa Alhaji har yanzu na kasa ganewa Bintu. Har yanzu ban ga wani alamun komai a tattare da ita ba.
Game da me fa?
Ni ban ga wani alamun tana son mu zauna lafiya ba.
To, ai abin da nake so da ke, kin san kowane mutum da yanayin da zai zauna, ke dai ki ci gaba da haƙuri, ki zauna lafiya. Kuma duk wani abu da ke ga tana yi ba ke take wa ba, ni take wa. Ni kuma zan maganinta. Eh, zan yi maganinta. Saboda haka ki bar wannan maganar ki. Yanzu ke tsakani da Allah, idan ke ce muke zaune da ke, ita za ta zo ko ta faɗo mana haka ba tare da mun ce ta zo ba? Me yasa kina babba ne amma ke har abada ba za ki riƙa yin abubuwa da ƙanana za su kwaikwaya ba na alkhairi?
Yarinya an cuce ki, an haɗa ki da tsoho, tsoho warin babanki shi na kika aure.
Komai bakin cikinki haka za ki haƙura, domin fa na same ta ‘yar fara kyakkyawa.
To ni dai Alhaji in kun gama ina ji.
Sai na zo yarinya, ki shirya komai, gani nan, gani nan, sweetie.
Ai ni ma yarinyar ka auro ne, kai ka tsufar da ni, ita ma kwana nawa ne za ta ragobe idan na fita quality ma take farar mace, kwana za ta ragobe, ni da nake bakar mace mai quality na zama haka bare ita, a jira ni da shekara ɗaya magani.
Dai iya bakin ki kada fararen su ji ki, na rantse da Allah kina zuwa awo asibiti su tare su miki rubdugu su miki dukan tsiya.
Da talauci gara zaman gaba, ai mutane ne ba su gane ba.
Oh? Ƙarshen makirci na dama mai ba nasara yake ba. Ita manufarta ta kasara mu ta tauyewa kanta girma domin ba nasara take ba. Ta ci moriyar ganga za ta yada koranta.
Kai ne aikacin more gangan, za ka yi da koranta ka auro yarinya, kai ne, kai ne, wallahi kai ne Alhaji.
Ta sha ta. Kululun mai tuwo matar aure.
Wai mene?
Gaskiya Umma, ni na gaji.
Ni duk wasu abubuwan naki yanzu gaba ɗaya na ga duk kin canza. Dan wani walwalan sai wani fisge-fisge kike yi. Dan abubuwan da ya kamata ki duk ba kya yi. Eh?
Gaskiya Umma, Ni fa gaskiya na gaji da zaman gidan nan fa. A ce yau kullum ni ban san wanke-wanke ban san shara ba, amma duk ayyukan da Jamila take yi yanzu ni ya dawo kaina. Gaskiya Umma, ni na gaji da zaman gidan nan.
To in bai dawo kanki ba, kaina kike son ya dawo? So kike ni ke kina kwance a ɗaki, ni in zauna ina dafa miki abinci, ina miki wanke wanke, kina ci kina sha? Kin gaji da zaman gidan nan, ki tafi mana. Ki tafi duk inda zaki je mana, an hana ki ne? Ka ci wani magana dan Allah. Ya? Kin gaji da zaman gida. To me ya hana kike aure? Zaman me kike jira to da baki kawo mijinki da kika aura da zaki aura ba?
Sai Umma, Kamal ɗin ma ya daina zuwa.
Kin ji ba? Me kika yi masa kika kore shi?
Wallahi Umma, ba abin da na mishi, kawai na ga ya daina zuwa, ni ma na neme shi na rasa shi.
Ƙarya kike, kin neme shi da ya daina zuwa, kin nema kin nemi ki ji ba a san dalilin da ya hana shi zuwa? Kin tambaye shi? Kin zauna. Kina son ni ne zan fita je nemo miki shi ko nemo miki mijin aure? To yanzu duk sauran samarin naki da suke rububin zuwa suna ina?
Ni fa Umma, tun da na kama Kamal ko duk gaba ɗayansu na watsar da su, kuma shi ma gashi ya tafi ya bar ni.
To yanzu ki kwantar da hankalinki, abin da nake son ki da shi shine bari mahaifinki ya dawo. Gobe Juma'a dama. Sai in ya je masallacin Juma'a ya ba da cigiya a samu miki miji ki aure. Shikenan, asiri rufe baki.
Masallaci kuma, Umma?
A'a, to menene? Sabon abu ne dan an je an ba da ke a masallaci ana neman mai so a bashi ke ya aura? Tunda ke rasa miji, me ya rage? Sai a faɗa, a sa limami ya faɗa a lasifika. Awo. Ai za ki kuka gara ki maki shi. Saboda Juma'a nan ta zo dai ba fashi. Aure dole a ɗaura miki da wanda kike so, da wanda kika sani da wanda baki sani ba, haka za a ɗaura miki aure da shi. Ko kin san shi ko ki san shi ba, haka za a ɗaura miki aure, ki je can ki ƙarata. Ni ma in huta. In huta ƙorafi na gajiya. Ni ma yadda kika gaji haka ni ma na gaji.